A wacce ayar Allah madaukakin sarki ce da awahum fiha, ai kalamuhum fiha, magana yan aljanna a cikin aljanna shine subhanaka allahumma, sarki ya tabbata gare ka ya Allah. Wa tahiyatuhu, gaisuwar yan aljanna kuma shine salam, assalamu alaikum, gaisuwar yan aljanna ke. Allah ya ce wa akiru da'awahum alhamdulillahi rabbil alamin. Maganar ta ƙarshe ita ce mai alhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya gafarta wa. A suratul Radi Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim.
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Mai mala'iku ke gaban aljanna.
سلام عليكم بما صبرتم فنعم عقبى الدار.
Ya aljanna, Allah ya ce wal mala'ikatu, mala'iku yadkhuluna alaihim, suna shigowa wajen yan aljanna min kulli babin, daga kowace ƙofa. Amma mala'iku idan za su shigo mai cikin faɗa wa yan aljanna? Salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, bima sabartum, saboda haƙurin da kike kuka yi. Kenan za ki shiga aljanna ne saboda kin yi haƙuri a nan duniya, kin yi haƙuri da yunwa, kin yi azumi, ha, kin yi haƙuri da kishin ruwa, kin yi azumi, kin yi haƙuri da sanyi, kin yi sallah asuba akan lokaci, kin yi haƙuri da bacci, kin yi sallah akan lokaci, kin yi haƙuri kin bi miji, in ba haka ba za ki yi ba, sai kin yi haƙuri. Kin yi haƙuri kin zauna da kishiya lafiya. Ah, kishiya kamar ciwon ido ne, sai haƙuri. In ba ki haƙuri da ita ba, ba za a zauna lafiya ba. Ƙarya nake? Wata mawaƙiya ta ce wai duk daɗin ku da kishiya, in ta samu ne sai ta da ke. Duk yadda kuke zaune da kishiya lafiya, idan ta samu wani da za ta zage ki babu matsala, to sai ta lala. Haka ne? Ta ce in gaya muku sunan kishiya, wai baba na daka gemu na waje, kishiya kenan.
Baba na ɗaga gemu na waje? Hayaƙi dai suke cewa.
To kishiya kenan, ba ta da bambanci da hayaki. Ta ce wai duk daɗin ku da kishiya, wai kullum burin ta tafi ƙofar ɗakin ki rufe, ko kina kabari ko kin fita. Ce wai wanda duk ya miki hanyar kishiya, wato ana rabon ajali zai sa da ke. Wani wanda ya miki hanya aka miki kishiya, to in zo iske ana rabon ajali na waɗanda za su mutu, to zai sa sunan ke ce wannan ba ka ba da da. Kai mata da Allah ku sassauta.
Da zaman banza.
Eh, da zaman banza gana aikin uwar kishiya. Ana su dare bukwai, in ji kishiyar mai doro. Ya na iya da abin da ya fi ƙarfin wuta, in ji wa?
Kishiyar.
In ji kishiyar ƙonanniya. Haka tara, in ji wa? In ji kishiyar mai geduwa. Ta yani biga, wai mai uwar kishiya ta zama kaza. Wato mata saboda suka tsani kishiya, hatta kar magana ku duk akan kishiya kare. Akan wa? Akan kishiya kare. Na'am, babu daɗi. Amma tunda Allah ya ce ayi, sai ya sai ya haƙuri. Shine salamun alaikum bima Sabartu.
sabartu.
Ina kallon ana fira da wata yarinya a intanet. Wai da abin kishiya da a ce ki azumi 100 a jere, wanda fi miki sauƙi? Ta ce zan rinka ɗan ajiyewa ina hutawa. Aka ce a ba a jere ake so. Ta ce ita yin azumi non stop sai na yi guda 100 a jere. Aka ce da abin kishiya, eh. Ta ce to gaskiya ƙara yin azumi guda 100 a jere. Aka ce ba ki ganin kishiyar nan in an kawo ta za ta taya ki aiki?
Ha? Yau ita ke duty, gobe ki tana duty, za ki samu sauƙi. Ta ce a'a, da ƙarfi na bace ta zo da taya da aiki ba. In ma so ake a taya da aiki, to a ɗauko mana ma'aikaci, ma'aikacin ma ba mace ba, namiji, irin ɗan daudu ɗan daudu haka. Wani ɗan daudu ɗan daudu haka. Wannan yana nuna muku yadda mata ba kwa son me? Ba san kishiya. Kuma kishiya na ba kanki za ta zauna ba. Ba kanki za ta Zauna ba.
Zauna ba.
Ga matan ku maza yawa. Ina ce kowa ya aure mace guda ɗaya, sauran ba sai inda za ka kai su ba. Amma duk da haka kun ki ku daga kafa. Eh, ga 'ya'ya mata Allah ya zarta ku da su. Allah ya me? Ya zarta ku da su. Ko kuna so su samu mazaje? Mazajen ko su ne 'yan kaɗan. Idan ba mu da ƙofa na aure fiye da mace ɗaya ba, to ya za a yi sai aure? Yanzu ba kun zo tafsiri ba? A cikin ku na gurin za a samu yadda sun zo da yara ƙanana. Da za ku ƙirga yara ƙanana, sai kun samu 'yan mata a cikin su sun fi mazan yawa. A nan da za ku ƙirga. Me wanda yake nunawa? An fi haihu mata da yawa fiye da wa? Fiye da maza. Sannan mazan su fi saurin mutuwa. Me yasa? Yawanci kuna gida cikin natsuwa, maza suke buge-buge har su je su haɗu da mutuwar akan hanya. In ka ji an yi hatsarin mota, mafi yawan yadda suka mutu maza ne. Kidnappers maza suke ɗauka, 'yan Boko Haram maza suke kashewa, jirgin sama ya yi accident maza aka kashe, wane ne wane ne maza aka kashe, maza suke ta mutuwa. Sai ka samu mutum 10 waɗanda babansu ya mutu amma uwarsu tana da rai. Kafin ka samu guda biyar waɗanda uwar ce ta mutu baban yana da rai. Haka ne? Kai mata kuka kuma riga kun yi ittifaqi miji ne zai fara mutuwa. Kun riga ma kun yi wannan ittifaqi. Saboda ko taɗi kuke yi, a musamman wannan Allah ya azurta ta da yaya mata, an kawo amarya ta haihu ƴan tagwaye maza, to sai a zo a zuga uwar gida. Ta ce to ai Allah ne yake bara, ke matsalar ki kenan, da yi magana ke ce Allah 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 Allah. To yanzu ba yanzu ake ci ba, idan ta Allah ta kasance, menene ta Allah ta kasance? Wa zai mutu? Duk sanda mata suna yi suka ce to yanzu idan ta Allah ta kasance tsakanin ku da Allah, miji ne zai mutu ko ba ta ce za ta mutu? Miji. Ku kun riga kun yi tibaki da ta Allah ta zo, to miji ne zai mutu. To ku da har kuma yadda da haka mazaje ne za su fara mutuwa, to ya za a yi da sauran? Yau mijinki ya faɗi ya mutu ya barki da yaran ki uku ko huɗu ko biyar, haka ake suke gama rayuwar ki baki aure ba, ko za ki ta zama ne har sai Allah ya kawo saurayi da bai taɓa aure ba sannan ya aure ki? Ko kuma za ki samu wani da yake da mata ne ya aure ki ya ƙara fara da iyalinsa. Inda kika fi chance shine ke da ki aure mai mata, ya fi miki chance fiye da kice mijinki ya rasu ya barki da yara biyu, uku, huɗu, kice ke ba za ki aure ba sai saurayi da bai taɓa aure ba. To idan haka ne, dan me san da miji yake da nake ce ba ke daure da shigo gidan ba? Sannan da kina haifi yaya uku, huɗu, biyar, shida, na kin kasa kin tsare, ba ke daba gida ya ƙara mata ba. Idan yau ta Allah ta kasance zama ke da kika mutu, wayannan yaran guda huɗu, biyar, shida, wa kike so ta riƙe miki su? Mahaifiyarki za a kai wa ta riƙe su? Ƙanwar ki da ke gidan mijinta tana fama da nata yayan, ana kokowa da masara, idan za ta bi wayannan yaran guda bakwai a kai, ina yaran za su zauna? Wajen babansu ko? Ya ɗau nauyinsu. To ke kaɗai ce matar shi kuma kin mutu, ya yake so a yi? Yanzu kuma abin da ke jira shi ne sai a je a auro wata mara aikin yi, kin tara mata 'ya'ya bakwai, sannan kike da kin hana ta ta shigo gidan,